Yaƙin Iran zai iya ɗaukar mako 4 zuwa 5, amma zai iya wuce haka, a cewar Donald Trump. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran an tsara shi zai ɗauki mako 4 zuwa 5. Amma ya ce sojojin Amurka na da ƙarfin da za su iya ci gaba da yaƙin fiye da wannan lokaci idan buƙatar hakan ta taso. Trump ya yi wannan bayanin ne a fadar White House a ranar Litinin, inda ya kare matakin kai hare-hare kan Iran tare da Isra'ila. Ya ce Iran ta kasance barazana mai tsanani ga Amurka, musamman dangane da shirinta na makamai masu linzami da kuma batun shirin makamin nukiliya. Trump ya zargi Iran da gaggauta haɓaka makamai masu linzami masu dogon zango, yana mai cewa wasu daga cikinsu na iya kai hari Turai da sansanonin sojin Amurka da ke ƙetare. Ya kuma jaddada ikirarin cewa a bara sun rusa gaba ɗaya shirin nukiliyar Iran, duk da cewa babu cikakkiyar hujja da aka gabatar a fili kan hakan. Sai dai a sabon jawabinsa Trump ya canza salo kaɗan, inda maimakon cewa Iran na shirin kai hari nan take, ya ce barazanar na iya zama ta dogon lokaci. A cewar Trump, ƙasar mu ta kusa shiga cikin barazana, yana mai nuni da cewa Amurka ta ɗauki matakin ne don kare kanta. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutane 555 ne suka mutu a Iran sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila suke kaiwa. Haka kuma an samu mace-mace a ƙasashen yankin da suka hada da Lebanon, Isra'ila, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iraki sakamakon ramuwar gayyar da Iran ke yi. Bugu da ƙari, ma'aikatar tsaron Amurka ta tabbatar da mutuwar sojojin Amurka huɗu a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce wannan ba irin yaƙin Iraki ba ne, kuma ba zai zama mara iyaka ba. Ya ce manufar ita ce lalata barazanar makamai ma Iran tare da hana ta mallakar makaman nukiliya. A nata ɓangaren, Isra'ila ta daɗe tana kiran a kawo ƙarshen mulkin gwamnatin Iran, lamarin da ya tayar da hankali a yankin. Yayin da ake ci gaba da artabu tsakanin ɓangarorin biyu, ana ci gaba da fargabar yaɗuwar rikicin zuwa ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Har zuwa yanzu babu tabbas kan tsawon lokacin da yaƙin zai ɗauka, duk da hasashen farko na mako 4 zuwa 5 da shugaba Trump ya bayar.